Prince, littafi na ɗaya, feji na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da gudu Nasirin ta tunkaro ta tana ƙwalla mata kira, amma ina ta ki tsayawa har sai da ta ƙara wurinta tana faɗin, "Ke ina, kina ji na fa, za ki ƙyale ni?" A hankali ina ta ɗago kanta ta kalli Nasirin da ke ta faman haki saboda gudun da ta sha. Ta ce, "Lafiya kike nema na haka, ko yanzu kin zo ne ki ci mun ki sake cin zarafin yayi Zaid?" Harara ta Nasirin ta yi kafin ta ce, "Ya wallahi ba ki da kirki. Yanzu kenan duk sanda kike wa yayi Zaid, in kin san gaskiya shi ba makaho ba ne, ba kuma kurma ba ne, kika sani kai ka faɗa mun." Saki ina ya ta fara takawa kafin ta ce, "Ni ban san maganar da na kike faɗi ba, kin fi kowa sanin yayi Zaid kurma ne, za ki zo min da wata magana can daban. Kin gani, don Allah ƙyale ni, sauri nake in koma gida." Da sauri Nasirin ta bi bayan ta, ta dafa kafaɗar ta. Nasirin ta tsaya ta biyo tana kallon ta. "Ina ya tana son ki ce min ba kut." Maganar ta yanke sakamakon wata mota da ta tunkaro gaban su da gudu. Sai Nasirin ta gane wanda ke cikin wannan motar, har sai da gaban ta ya faɗi tana zaro ido. Kallon ta ina ta yi kame ta juya ta kalli motar da ta nufo su da mugun gudu. Dan wani tsaye da ta yi, sannan ta buɗe akan motar daidai lokacin da aka ja wani wawan burki, sai da kura ta tashi. Motar na tsayawa, Hafiz da Muktar suka fito a cikinta. Ina yana ganin Muktar ta saki tsaki, ta kauda kanta gefe, ta juya za ta bar wajen. Da sauri ya sha gaban ta yana faɗin, "Ina kuma za ki je, ko gaisa ba mu yi ba?" Harara ta yi daga sama har ƙasa ta ce, "Ka ga malam, ka ji ni ta lalama, na faɗa maka ni matar aure ce." Yar ƙaramar dariya yayi kafin yake, "Ya aini ma mijin aure ne." Aki ta ja ta raba gefen shi za ta wuce. Da sauri ya riƙo hannunsa yana faɗin, "Ki tsaya ki mana." Cikin zafin nama ina ya ta jiyo. Cikin zafin nama ina ya ta jiyo ta wanka masu wani gigitaccen mari, ji kawai kai ta. Sai da Nasirin da Hafiz suka zaro ido suna kallon ta. Muktar kuma a 100,000 ya ɗago kai yana kallon ta. Idanun shi duka sun sauya sun koma ja. Sai rawar jiki yake yi, murya na kyarma ya ce, Ni kika mara?" Cikin kulan kula ta harare shi tace, "Eh, na mare ka. Ni kuma za ka yi sakari kawai." Tana gama rufe bakinta ta ga ya ɗaga hannun shi sama zai mare ta. Da sauri ta rintsa idanunta, ta sa hannayenta biyu ta toshe kunnuwanta, tana jiran saukar mare. Har ta ɗauki lokaci amma dai bata ji saukar marin ba. Hankali ta daina hannayenta, ta buɗe idonta slowly, sannan ta ɗago kai. Jam ta ji gabanta ya faɗi ganin Zai tsaye yana riƙe da hannun Muktar, sai kallon juna suke yi ido cikin ido. Murya na kirma ta buɗe baki ta ce, "Yayi Zaid." Ba tare da ya juya ya kalle ta ya ce, "Wuce ku tafi gida." Da sauri ta juya, har ta yi taku ɗaya ta tsaya cak tana zaro ido. Ta buɗe bakinta sun tama abun da ta ji yanzu. Shi kuma zai yana faɗin haka ta hannun Muktar ya ce mishi, "Kar na sake ganin ka kusa da ita, if not." Kallon shi sama da ƙasa Muktar ya yi kafin ya ce wa Hafiz, "Mu juya mu tafi." Cikin zuciyarsa kuma ya ɗauki alwashin sai ya rama, sai ya tabbas ya rama abin da ina ya ta mishi, ba za su mare shi ta bilis ba. Da wannan tunanin suka shiga cikin motar su suka bar wajen. Suna barin wajen zai ya fara takawa, ya yi gaba ya kalli Nasirin ya ce, "Me kuke jira? Wuce ku tafi." Jinjina mashi kai ta kafin ta ƙaraso wajen da ina ya take tsaye, ta riƙo da ta ce, "Mu tafi." Tana rufe bakinta kawai ta ga ina ya ta sulale ta zube ƙasa. Da ƙarfi ta saki ƙara tana kiran sunanta. Da sauri zai je juyo ya kalle ta tana kwance a ƙasa sumanniya. Da sauri ya dawo inda take tsugunna ne, sanya hannuwan shi duka biyu ya ɗauke ta cak kamar bebi, sannan ya tashi ya juya ya fara takawa. Ko sannu bai tuna Nasirin ba, dama ya san hakan za ta faru. Nasirin na a bayan shi suka bar waje, suka ci gaba da tafiya har suka ƙaraso bakin ƙofar gida. Sai na sannan ya ce mana Nasirin, "Ku cike shiga gida, kar ki faɗa wa kowa abin da ya faru. Idan yamma ta yi za ki iya zuwa gidanta." Yana gama faɗa haka ko amsar ta bai jira bai wuce. Ita kuma ta shiga gidan tana sallama. Sai tafiya kaɗan ya iso gidan. Da sallama bakinsa ya shiga cikin falon gidan. A hankali Musa ya dago ka yana amsa mishi sallama. Sau ya miƙe tsaye yana nufar shi yana faɗin, "Amir, me kuma ya same ka?" Ya amsa mishi ba zauci ya kwantar da ita saman doguwar sofa. Sannan ya ajiye bag ɗinta saman tebul. Ya kalli Musa ya ce, "Ba komai, ina ga firgita ne kai." Ya kai ƙarshe yana zama saman sofa. Komawa Musa ya yi ya zauna gefen shi yana faɗin, "Firgita kuma kamar ya?" Kallon shi zai da kafin ya ce, "Na da kai kace min mai masa magana. To na masa magana shine hakan ta faru." Rushewa da dariya Musa ya har idanun shi na cikowa da kwalla. Ɗan sakaita dariya da ya kafin ya kai hannu ya bugi Damtsan Zayid yana faɗin, "Kai, amma Amir, ka cika ɗan duniya. Dan na ce ka mata magana, ai sai ka bari sai ta dawo gida." Haradar sa zai da yana shirin magana ya ga ina ya ta fara murƙususu tana neman tashi. Kallon su Musa ya kafin ya ce, "To ai ga sanan ka tayar da ita." Ya kai ƙarshe yana ɗan siririn tsaki. Ya tashi ya yi nufi koridon ɗakin bedroom ɗin shi. Yana barin wurin ina ya ta buɗe idanunta ta kalli, tana kalli kalli, tana karanto kalmar shahada. Sai da Musa ya ji ta kammala karanta kalmar shahada sannan ya ce, "Bebin Zaid, ya har kin tashi? Na ɗauka doguwar suma ke kai." Ya kai ƙarshe yana yar ƙaramar dariya. 100,000 ta miƙe zaune tana zuro ido ta kalle shi ta ce, "Yaya Musa, amma abin da na ji ba gaskiya ba ne ko?" Ɗaga mata garaye kafin ya ce, "Wani abu kuma, baby?" Fitar tantama ta ce, "Yaya Zaid, na ji wai ya yi min magana." Ɗan ƙaramin murmushi Musa ya yi kafin ya ce, "To menene a ciki dan ya yi miki magana? Ko ba ki son ya yi miki magana ne?" "Yaya Musa, ce maka sanayi Yaya Zaid ya mun magana." "In na ga abin da kika ce, na ji abin da kike faɗi. Kuma shine ban ga ka damu a kai ba. Yaya Zaid na ga kurma ne baya magana. A ce lokaci ɗaya yayi magana babu sirri." Yar dariya Musa ya yi kafin ya miƙe sai ya kalle ta ya ce, "Shi ya kamata ki yi wannan maganar, ba ni ba." Ina gama faɗar haka ya tashi ya fara takawa ya nufi korido ya shige bedroom ɗin shi. Nan ya bar ina ya sai faman mazurai take da ido. Tana zaune a haka zai da ya fito daga cikin koridon ɗin nashi, daga cikin koridon. Yana sanye da jallabiya da blue mai dogayen hannu, yana sanye da bakin glass ɗin shi. Tun da ya fito koridon ɗin shi ta zura mai ido tana kallon shi har sai da ya kai bakin ƙofar falon zai fita. Sannan ta ce, "Yayi Zaid." Ta kai tsaya, shi bai jiyo ba kuma shi bai yi tafiyar shi ba. Shiru ta yi ta zuba mashi ido, tana son mashi magana amma harshen ta yayi mata nauyi, ta kasa. Shi kuma jin yadda ta tsaida shi ta yi shiru ba tare da ta ce komai ba, ya ji ba tare da ta ce mai komai ba, shi ma bai jiyo ba ya ce, "Zan je masallaci, idan na dawo ma yi magana." Ya kai ƙarshe yana ficewar shi dan ya san maganar da take mashi kenan. Tana kallon shi baki sake har ya fita, sannan ta koma ta zauna saman sofa tana zuru zuru da idanunta don ta rasa me za ta yi. Ji sai tana neman mata lauce. A haka Musa ya fito ya same ta, shi ma sanye yake da jallabiya fara, bai bi ta kanta ba, ya wuce ya fita ya bar gidan. Da kallo ta raka shi, sannan ta sauke ajiyar zuciya. Ta tashi ta nufi bedroom ɗin shi ta shige. Sai ta nufi korido ta shige bedroom ɗin Zaid. Kai tsaye ta ta nufa ta yi wanka, ta ɗaura arwala, sannan ta fito. Ta shirya cikin doguwar riga mara nauyi, sannan ta gabatar da sallarta. Bayan ta kammala ta shiga gyaran gidan har da bedroom ɗin Musa ta gyara, sannan ta nufi kicin ta shirya masu abinci. Misalin ƙarfe 5 na yamma, tana zaune cikin falon ta ƙura wa TV ido, amma a zahirin gaskiya hankalinta ba akan TV yake ba. Ta faɗa duniyar tunaninta. Tana a haka zai da Musa suka shigo falon suna sallama, amma ta zai ke can ƙasan makoshi yake yin ta. Ta Musa kaɗai ta fito fili, a tare suka ƙaraso cikin falon suka zauna saman sofar da take fuskantar ta. Ƙare mata kallo zai da yana son ya karanci wani abu saman fuskarta. Duk sun yi nisa cikin tunaninsu. Suka tsinci muryar Muktar yana ce masu, wai muryar Musa yana faɗin, "Baby, ne kike kallo haka? Ko sallamar tamu baki amsa ba?" Ko motsi ba kai ba, ta ƙura wa TV ido. A hankali zai da ya miƙe tsaye ya ƙaraso sofar da take zaune. Ya zauna gefenta, ya kai hannu a hankali ya kyasta mata yatsun shi biyu sakin face ɗinta. A razana ta dawo cikin hayyacinta, tana sauke ajiyar zuciya da ƙarfi. Slowly ta dawo da kallonta gare shi. Ɗaga mata gyara ɗaya alamun menene. Wasu yawu ta haɗe cike da tsoro ta ce, "Ya yi, kana iya gani na?" Jinjina mata kai kawai ba tare da ya ce mata komai ba. "Kuma kana iya magana?" Ta sake tambayar shi. Jinjina mata kai yanzu ma yana tsaye ta da idanun shi. Lumshe idanuwan ta ta sake buɗe su. A kan su cikin zuciyarta tana faɗin, "Kenan ya yi mayaudari ne, duk abin da muka sani kan shi ba gaskiya ba ne." Ta nisa cikin tunaninta ta tsinci wannan zazzaƙan muryar tashi tana faɗin. Wai yana faɗin, "Ni ba mayaudari ba ne kamar yadda kike tunani." Da sauri sai ɗago kai ta kalle shi, kenan ya san abin da nake tunani? Ta tambayi kanta. Tana tsaka da wannan tunanin ta ga ya sa hannu ya zare bakin glass ɗin da ke idan shi, ya zuba masa waɗannan idanun nashi. Da sauri ta dafa saitin zuciyarta tana Tana runtse idanuwanta da ƙarfi don ba ƙaramin tsoro ta ji ba. A hankali ya ya kalli Musa da ya zura musu ido tun ɗazu yana kallon su yana murmushi. Yana ganin kallon da zai biya mishi, nan take ya miƙe tsaye ya koma bedroom ɗin shi ya ba su wuri, don ya san haka kallon zai ke nufi. Yana barin wajen ya dawo da kallon shi kan Inaya. Slowly ya ce da ita, "Kin tsorata ne?" Jinjina masa kai sai ba tare ta buɗe idanuwan shi, ba tare ta buɗe idanuwansa ba. Jinkirtawa ya yi kafin ya ce, "Open your eyes, ba abin da zai faru." Girgiza masa kai ta cikin murya kamar za ta yi kuka ta ce, "Yayi Zaid, ba zan iya ba. Buɗe idanunki, ina son mai wata magana." Ya faɗa mata cikin sanyin murya. Yanayin da ya masa maganar ya sanya ta sauke wata ajiyar zuciya. Hankali ta fara ƙoƙarin buɗe idanuwanta. Karabku sun cikin nashi don shi ma ita yake kallo. Sai ganin ta ba ƙaramin kyau ya ƙare mata ba. Wayannan brown ears, wayannan brown wayannan idanu, wayannan ƙwayar idon nashi brown sun ƙara fitowa, sun ƙara fitar mai da ainihin kyawun shi. Wasu zara-zaran gashin idanuwa sun ƙara wa ƙwayar idon shi kyau, kai har ma da fuskar shi. Dan da ya cire gas ɗin sai ta ga fuskar ta ta koma kawai ba ta shi ba. Duk kawai sai ta yi kuma ta tsargu da kallon da take mashi, sai ta yi kasa kasa da idanuwanta. Ta ja ta janye idanunta a kan shi. Suna haka ta jiyo wannan zazzakan muryar tashi cikin natsuwa ya ce mata, "Na san zaki tambayi kanki dalilin da ya sa na mai da kaina kurma, na mai da kaina makaho kuma kurma. Na san kuma cikin zuciyar ki kina min kallon mai wurare, amma zan so ki sani ba haka ba ne." Sun lumshe idanu sai kafin ta buɗe su a hankali ta sunkuyar da kanta. Ta riƙo hannun shi kafin ta ce, "Ban san dalilin ka ba ne yin haka yayi Zaid. Ce duk wannan shekarun da muka ɗauka tare ko kalma ɗaya baka taɓa faɗa ba, baka taɓa magana a gabana ba. Ni ba ma wannan ba yayi Zaid, ina son in san waye kai." Sun koyar da kanshi ƙasa shi ma yayi, kane ya riƙo hannayenta duka biyun kafin ya fara magana kamar haka. "Zan iya faɗa miki ko ni waye a yanzu ba. Kawai ki min kallon Zaid ɗin da yadda kika sani, ki kalle ni a haka, dan ko na faɗa miki ba abin da zai sauya. Dan ni a sani na tunda na shigo garin nan ban taɓa ce ma wani ni kurma ba ne ko makaho. Asali ma ni haka nake, magana na mun nauyi, ko yanzu ji nake kamar harshe na zai fita tsabar wahalar da nake ji. Lokacin da muka zo garin nan bana jin Hausa. Ga duk yadda zan yi magana mutane ba sa ganewa. Aka yi sani dinga yin shiru kawai. Dalilin Musa da shi ma da ƙyar ya koya Hausa ya koya min. Ni fa har yanzu ba wata cikakkiyar Hausa na iya ba." Bai ƙarasa maganar shi ba ya tsaya sakamakon dariyar da Inaya ta yi. Tana faɗin yadda kake wannan maganar ka ce baka iya Hausa ba. Wanda bai san ka ba sai ya ce a bakin ka aka ma ya Hausa. Ba tare da ya ɗago kai ba ya ce, "San abu mai wuya ne ke yarda da hakan, amma ba zan ga laifin ki ba. Har yanzu ke yarinya ce. Ko na faɗa miki wasu abubuwan ba za ki fahimta ba, amma zan so ki sani ni ba mai yaudari ba ne, kuma ban zo nan da niyyar cuta ba. A aure ki ba da niyyar na cuce ki. Asali ma ba a son raina aka yi wannan auren ba, amma ba zan iya sakin ki ba, kuma ba zan iya ɗaukar ki a matsayin mata ba. Kin mun kankanta gaskiya, amma zan riƙe ki a matsayin sista ɗita. Ke ma zan so ki ɗauke ni a matsayin brother ɗinki. Duk wani abu kuma da kike buƙata ki faɗa min. Kar ki ji kunyar yi min wata magana. Idan kuma har Allah ya saka miki soyayyar wani a cikin zuciyarki, zan so ki faɗa min. Da kaina zan aura miki shi a matsayina na brother ɗinki." Ya kai ƙarshe yana mai ɗago kai ya kalle ta. Ita ma ɗago kai sai tana murmushi ta kalle shi ta ce, "Shi kenan yayi Zaid. Ni ma zan ɗauke ka a matsayin brother ɗina, duk da dama a haka na ɗauke ka." Jinjina masa kai kafin ya ce, "Shi kenan my sister, yanzu kin ga lokacin sallah yayi, sai ki tashi ki tafi ko? Nan da next week ina son mu sauya gida, dan ina ga wannan ya fara yi mana ƙanƙanta." Yar ƙaramar dariya ta yi har fararen haƙoranta suka bayyana. Sannan ta ce, "Kenan yayi Zaid, kai ma ka tashi ka tafi masallaci, idan kun dawo mu ci abinci a tare." "Ok, ba matsala," ya faɗa mata a taƙaice. Murmushi ta yi kafin ta miƙe ta nufi corridor ɗin shi ta shiga bedroom ɗin shi. Tana shiga Musa na fitowa ya ce na Zaid, "Mu tafi." Ba musu ya tashi ya bi bayan shi suka yi masallaci. After one week. A taƙaice dai haka rayuwa ta ci gaba da tafiyan masu a cikin wannan gidan. Tsakanin Zaid da Inaya kuma shakuwa ce mai tsanani ta shiga tsakaninsu sosai. Don yana gida kullum suna tare suna hira, duk da yawanci hirar ita ke yin ta. Wani lokacin ma shi ke raka ta makaranta, sannan idan lokacin tashin su yayi kuma ya koma su dawo tare.
Yana kula da ita kamar ƙanwar shi ta gaske. Shi duk wannan abin da take mashi a zaton shi ta daina son shi. Shi kuma bai sani ba tarko suka ta shirya mashi ita da Musa. Ko wani tarko ne oho. A cikin yan kwanakin ne Nasirin ta je ta ba zai da haƙuri da mummunan kallon da take mashi, ya nuna mata babu komai. Daga haka ina ta roƙe ta ta dinga zuwa na cewa ta hira idan ba ta da aiki yi, amma tana nuna ba za ta iya ba don tana tsoron ta sake yin karo da idanun Zaid. Daga kare suna rayuwar su cikin kwanciyar hankali, duk sun manta da wata damuwarsu. Inaya mun take cikin falon tana kallon shirin Akushi da Rufi da ake yi a Arewa 24. Tana zaune a haka Zaid da Musa suka shigo suna yin sallama kamar dai kullum da Musa ake bi. Da murmushi a fuskarta ta amsa musu. Sannan ta yi musu sannu da zuwa. Musa ne ya amsa mata, sannan ya wuce korido ya shiga bedroom ɗin shi. Shi kuma Zaid ƙarasowa ya zauna saman sofar da ke fuskantar ta. Tana ganin ya zauna ta juya sai ta ci gaba da kallon TV. Shi kuma ya kura mata ido a cikin baƙin glass ɗin shi. Sai da ya ɗauki lokaci yana kallon ta kafin ya ce, "Za mu yi tafiya ni da Musa. Ba za mu wuce wani week ba. Idan kin ga ba za ki iya zama nan ke kaɗai ba, za ki iya komawa wajen uncle duk lokacin da kika so. Sannan ki kiyaye wajen zuwa college, babu fashi. Akwai kuɗi cikin bedside drawer ko da kin buƙaci wani abu. Duk lokacin da kuma kika yi niyyar zuwa wajen uncle za ki iya tafiya." Jinjina masa kai sai ba tare da ta biyu ta kalle shi ba. Ta ce, "Yaushe za ku tafi ya Zaid?" "Yanzu," ya faɗa kai tsaye. Da sauri ta biyo ta kalle shi, lokaci ɗaya idanuwanta suka kawo hawaye. Tana shirin magana ya riga ta cewa, "No, please, garki kuka, just one week za mu yi. Sannan akwai waya a cikin bedside drawer, zan dinga kiran ki kullum dan na ji ko lafiya. Ki kwantar da hankalinki, ba za mu daɗe ba." Yana zan faɗar haka ya miƙe tsaye daidai lokacin da Musa fito daga korido janye da trolley ɗinsu. Hawayen da suka tsaya masa ne a ido suka fara zubowa a hankali. Tana kallon Zaid da ke kallon ta shi ma. Lallun shi idanun shi yayi kafin ya buɗe su a hankali. Cikin zuciyar shi yana jin ba daɗi zai rabu da ita. Ba ƙarya, ɗan kwanakin nan da suka yi ya yi sabo da ita sosai. Don ita tana rage mashi kewar ƙanwar shi. A hankali ya buɗe hannayen shi ya mata alamun ta zo. Da gudu ko ta taso ta faɗa saman faffaɗan ƙirjin shi tana sakin kuka. Shi kuma rufe hannayen shi ya rungume ta tsam kamar za su zan ƙwace mashi ita. Haɗa baki Musa ya yana kallon su, cikin ran shi yana ƙara gode wa Allah da ya nuna mashi wannan rana. Da sauri ya ciro wayar shi daga cikin aljihun shi ya fara ɗaukar su hoto har sau 5. To ni ma bari na fito da wayata ni ma na ɗauka ko. Bayan ya kammala mai da wayar shi cikin aljihu ya musu gyaran murya yana faɗin, "Romeo, saki Juliet mu tafi don Allah, kar mu makara." Yana kai ƙarshe ya gintsa dariyar shi sannan ya fara takawa ya fice fa. Hankali zai ya zame hannun shi daga bayanta ya raba jikinsu, sannan ya kai hannun shi saman fuskarta ya goge mata hawayenta, sannan ya ce, "Ki kula da kanki, zan kira ki idan mun isa." Jinjina mishi kai kawai sai tana sunkuyar da kanta don kar wasu hawayen su sake zubo mata idan ta kalle shi. Shi yasa sai ƙasa da idanunta. Yana faɗar haka ya juya ya fara takawa zai bar falon. Har ya kai bakin ƙofar ya tsaya. Sai da ya ɗauki wajen good one minute kafin ya juya a hankali ya tako ya tsaya gabanta. Babu shiri ta ji lallausan lips ɗin shi a saman goshinta. Ɗan zaro ido ta yi kafin ta lumshe su a hankali tana sauke ajiyar zuciya kafin ta buɗe idanunta. Kai, tuni ya fice falon. Kallon ƙofar ta yi kafin ta saki wani murmushi ta ce, "Allah ya kiyaye hanya ya yi, Allah ya maido ku lafiya." Tana gama faɗar haka ta koma saman sofa ta zauna ta buga uban tagumi. To fa, rabuwa da masoyi ba daɗi. To mu ma a nan za mu dakata, mu ma muna ma Zaid fatan Allah ya kai su lafiya ya dawo da su lafiya. To masoyanmu, mun gode, mun gode. Allah ya bar tare, Allah ya bar zumunci. Kar ku manta fa, na ga ba a yi wani tara min, ba tara min subscribe ba a YouTube channel ɗina, Asrar TV. Please, a je a mun mana. Ina son na tara mai tayi mai tayi a ci gaba, kuma ban ga ana min fata da kai ba. Ko ba kwa so na daina? To idan ba kwa so sai a daina. Kar ku manta, din Allah ban da kira, ga nan ba ta 09135641310. Kar ku kira ni, kawai kuma message ta WhatsApp ko kuma normal SMS. Please, dan girman Allah, kar ku kira ni. Na gode, na gode sosai. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare. Sai gobe.
Za ku ji mu inda za mu tashi ko? A lallai za mu tashi a na 10 ko? To Allah shi kai mu lafiya. Idan muka fara lafiya, Allah ya sa mu ƙare lafiya. Na gode, na gode daga naku Afra.